Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Ga waɗanda suka datse shirin a yanzu, muna gabatar da shirinmu ne na Gishirin Ma'aurata daga nan Afirka TV3, shirin da yake duba matsaloli na zamantakewa aure da kuma lalubo hanyoyin magance su da ma baiwa ma'aurata shawara wajen warware waɗannan matsaloli cikin sauƙi, cikin lumana, ba tare da an yi ɓanna wajen warwarewa ba. Kamar yadda aka saba dai, muna tare da malam tun ɗazu a cikin wannan shiri. Insha Allah kuma za mu ɗora bayani bayan hutun rabin lokaci. Dakta, muna maka lale marhabin da dawowa.
Masha Allah, marhaba.
Na'am dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokacin mun fara tattaunawa akan abin da ya shafi haƙoƙi na ma'aurata, sai muka ɗauko haƙoƙin Yawa, da suka yi tarayya akai, har muka ɗauki mu'ashara bil ma'ruf, sai kuma malam ya fara mana bayani akan nasiha.
Da suka yi tarayya.
A nan malam, ba ja nake ba, su maza wasu lokutan duk da daman ka mana shimfiɗa tun a ranar shirinmu na farko cewa a samu mai addini da kuma halaye a ba. Wasu wani abu ne yake ɗaukan su mai kama da girman kai, har sukan fito waje su ce ni ai ni mace bai sai faɗa min in ji ba. Yana ganin kamar ya burge, kamar girman shi ne ya kai. Amma a nan sai ga nassin shari'a da ya karanto mana na hadisi da yake ce mana ita nasihan nan kusan kamar Yau ta haɗa kowa da kowa.
Ta haɗa kowa da kowa. A nan da aka ce ga Allah, Ga Allah maɗaukin sarki da littafinsa da manzanninsa, wannan ai sun fi kowa.
yau na'am. Na'am. Eh, ƙwarai. Sun fi kowa, su ne ƙololuwa a daraja.
Kowa Sai za ka zo aka ce kuma ga shugabanni.
Na'am.
To kaga shugabanka ba za ka mai nasiha.
Sai yana son ƙwarai.
To kai waye kai kuma in dai aka ce kai ka wa shugabanka nasiha, Malam Umar?
Na'am malam.
Idan aka ce ka wa shugabanka nasiha, ba ina ce yana sama da kai? To ita kuma tana ƙasa da kai.
Sosai ma malam.
Ita kuma shugaban kai, kai ne shugabanta.
Na'am.
So kuma gashi umarni ne nan ta wa shugabanta nasiha. To kai ne shugaban.
Na'am.
So kaga Allah A'a, kakka ji wani abu, saboda ai Allah ne ya ce a yi ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam.
Bai kamata maza su dinga jin kaikayi ba in haka ya faru. Na'am. Na'am.
Saboda haka wancan hadisi da muka kawo da manzon Allah ya nana ta har sau uku, addini an nasiha, dukkan kamar yana cewa fa duk addini gaba ɗayan shi in ka dunkule shi to nasiha ne gawa ga Allah maɗaukin sarki.
Na'am. Na'am.
Me nasiha ga Allah? Ka bi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah ya ce bari, ya ce ka bari.
Na'am.
Ka gani littafin Allah, gashi na littafin Allah ya kawo maka akwai umarni, akwai hani, akwai kisoshi da ya baka labarai wani ɗansu mutane na kirki da suka shuɗe, ya za ka yi kai koyi da su, ya labaran mutanen da ba na kirki ba, ya za ka yi kar ka faɗa cikin wannan.
Tabbas. Ƙwarai tabbas. Na'am. Na'am malam.
Ga manzanni, ka yi imani da manzannin nan, ka bi abubuwan da suka ce don ka tsira. Sannan aka ce wa immatul musulmi, shugabanni na musulmai gaba ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa, tun daga kan khalifa in akwai, tun daga kan gwamna, tun daga kai mishi nasiha, ba kai mishi fadiha ba, ba ka tozarta shi ko ka wulaƙanta da shi ba, a nasiha ne.
Na'am. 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 Na'am malam.
To wa ammati, to kuma shauran musulmai gaba ɗaya, miji ya shiga, mata ta shiga.
Musulmi. Ta shiga. Na'am.
Yadda miji zai zaunar da matarsa ya mata nasiha, haka matar ya kamata. Sai dai kawai akan samu bambanci wajen yaya usulubin da za a yi.
Ke na'am.
Kaga ko yanzu shugabanni in za ka musu nasiha, akwai wani wanda shi nasiha shi zai yi ce, ya shugabanni ku ji tsoron Allah, kaza da kaza nan da Allah ya baku, da mulkin nan da Allah ya baku, Allah ya baku fa zai tambaye ku, ba ya baku ne don kun fi kowa ba, jarrabawa ne.
Na'am.
So a yi kaza, a yi kaza.
Ba tare da ya kama sunan wani shugaba ya ce kaza.
To akwai kuma wanda zai zo ya dinga zage-zage ya tsine, wayannan shugabannin tsinannu ne, masu kaza ne, masu suna kaza, in ka bashi ya kasa kasau.
Na'am. Ayyo.
To kaga akwai wannan. To haka kuma
Malam, da ma waɗanda suke keɓewa da shugabannin, Allah ya saka muku da alheri, a faɗa musu ƙwarai.
ba sani ba su je su faɗa, su gaya musu, kai baka sani ba.
Na'am.
To duk wanda shugaba zai bashi dama misali ya je ya gaya mishi tsakanin shi da shi, kaza fa ba kyau, kaza ba kyau, ayi kaza, ayi kaza, kuma ya karɓa.
Gaskiya ne.
So kaga ba dalilin da zaka je ka hau wuri, ka hau kan drum kai ta ɓaɓatu, dan me kake nema kuma? A gyara kuma ana gyarawa, kai ka san ana gyara, shi kenan kawai.
Tabbas. Wala la'alla ma sai shaiɗan ya ruɗi mutum, abin ya tashi daga nasiha zuwa neman suna ko zuwa da sauransu dai.
To haka wani ai wani baya tsoro cin mutuncin shugabanni, ba ruwan shi, shi baya kwaɗayi, ƙaryar banza.
Tabbas. Ayyo. Ya yi musu kaca-kaca.
Duk sun sani, su shugabannin sun sani, sun san waye yake yi don Allah, sun san waye yake yi don neman suna, don a bashi wani abu.
Sun sani, na'am. Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka a nan ita ma mace idan ta zama tana wa mijinta, to shi mijin zai iya sanin wannan mata tana yi mishi nasiha nan don Allah ne, ko tana yi ne don ta ce ai ita ba ta saurara.
Na'am.
Duk abin da mijinta ya mace za ta zo ta gaya mishi kaza da kaza da kaza. Akwai irin wannan duka. Akwai usulubin da mace za ta bi ta wa mijinta nasiha, ko da mai girman kai ne, ya ta sauke mishi wannan girman kai. Duk girman kai bai kai Fir'auna ba.
Tabbas.
Amma Allah madaukin sarki cewa yayi da Annabi Musa da Annabi Harun, wa qula lahu qawlan layyinan
la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Yawwa, to haka ake buƙata. Ki mishi magana mai daɗi, kuma a faki numfashin shi, a faki lokacin da ya kamata mishi magana. Lokacin da ya zo yana cikin zafin kai, ko yana cikin talauci, ko bai da lafiya, ko wurin aikin shi an bata mishi rai, idan ki zo ki ce zaki nasiha, to nan matsala ce.
Na'am. Ba za ta karɓu ba a lokacin.
Yes, haka.
Na'am.
Haka shi ma namiji, in kana so, ai kana so ka gyara ta ne, kana so matarka ta gyaru ne.
Na'am.
A lokacin take fushi, a lokacin take cikin shaidanin ta ya riga ya hakanta na hayaki, in ka zo ka ce za ta ba za ta karɓa ba. Batta har ta huce, ta samu wuri ki zauna, ta yi magana, yi murmushi, rabu da ita har sai abin ya dawo na wani ce wancan kin yi kaza, sai kaga tana yin dama.
Na'am.
Haka kai ma wani lokacin da kake kaza, kake kaza, nake kaza kaza nan ba haka nake nufi ba, ga yadda nake nufi, ga yadda nake nufi. So amma kai haƙuri in ya bata maka rai, ni dai ina ƙarƙashin ka, amma dai nasiha wajibi ne, kai ka riga ka sani, shi za ka ce a mai addini.
Na'am.
Sai ta tuna mishi addinin nan fa shi ya haɗa mu.
Na'am.
Ga kaza kaza, amma akwai wanda shi ya san duniya ta haɗa su, ita ma ta san duniya ta haɗa su. To kaga ba maganan addini a nan.
Tabbas.
Wannan idan abin da ya haɗa sun ya kauce, to su ma kowa sai kauce.
Zaman ya daina daɗi. Ok, na'am.
Yau shine kawai. So in mun san wannan, kin san kin aure shi ne dama dan abin duniya ba dan addini ba, shikenan. Za ka yi ta haƙuri, duk walakancin da za mata za ta haƙuri. Saboda me? Saboda abin duniya take shi, kuma ba dole ba ne ta samu.
Na'am malam. Malam, an ce yanzu abun ma na mata wasun ya kai ana aura kawai ana zuba ido ko da zai kauce a ci gado, duk da ba Allah kaɗai san gawa farin malam kamar.
Ai yana faruwa da matan da 'ya'yan duka yanzu.
Na'am, suna mu'amala da uban ne kawai zuwa ran da zai mutu.
Suna mu'amala uban ne Bisa ga yadda akwai wanda yake gaya min ko shekaran jiya muna tattauna da shi, wani malami, yake cewa uba ne da matarsa, sai ga yanayin tasarrufin 'ya'yan yadda suke tasarrufi, sai bai gamsu ba, sai yake cewa matar tashi kuma uwarsu, zan kwanta bai da lafiya, na ɗan tari, zan kwanta, idan ki ce musu kawai na mutu, in suka shigo ki ce na mutu, ki fara
Na'am. Koke-koke da ɗan dai alamun.
kina nuna cewa gashi gashi, sai mu ga ya za su yi. Don yana ganin ya kamata ya san halin da suke ciki, saboda yaya tsakanin shi da su, yaya tsakanin shi da ubangijin shi.
Na'am.
Na tana gaya musu kawai, ba su ce komai ba, kuka ba ihu. Ina ATM card ɗin shi, ina checkbook ɗin shi, ina briefcase ɗin shi, ina kaza ɗin shi. Ta ce ina gaya muku babanku ya rasu, ba ku yi maganan ya za a yi jana'izan shi, ya za a yi ba wani dala ba mu kaza wasu ba. To haka ya tashi ya ce ok, dama haka ne, wato da na mutu ma abin da za a yi. Ya ce to insha Allah ta'ala duk abin da zan yi wa Allah maɗaukin sarki zan yi shi ina da raina, ba zan bar wasici ba, balantana ma a zo a saba.
A saba
So za a kwashe kuɗin shi, zan yi masallaci wuri kaza, zan biya marayu kaza. Duk ya rabar da kuɗin shi, ya ci gaba da harkar shi, rayuwar shi, tun da dai in na mutu addu'a ake buƙata ɗaya yayi, to ku ba za ku mutu ba, so gara in wa kaina tun kafin mutu. Abin da yasa na kawo wannan, saboda mu'amala na auratayya, akwai wacce ke zama da mijin kawai don wannan, akwai mijin da yake zama da matar don wannan, don watakila matar tana da shi, watakila ta gada, watakila wajen mijinta da, watakila wajen iyayenta, watakila wajen 'ya'yanta, ko kuma 'yar kasuwa ce wanda ta shaƙiya.
Ko ma 'yar kasuwa ce,
To abin da yake so kawai shine ta mutu. So yanzu duk abin da za a yi zai lallaba ta, amma ba ita yake lallaba ba, ga abin da yake lallaba. Saboda haka idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, akwai addini, akwai hali na gari. Daga cikin abin da yake haƙoƙi da suka yi tarayya a fi, akwai shawara.
haƙoƙi da Na'am.
Shawara tsakanin ma'aurata, wa amruhum shura bainahum. Kada namiji ya ce to yanzu gidana ne, duk abin da na ga dama ni zan yi. Mace tana da haƙƙi. Akwai abin da ya shafi ita ce ministan harkokin cikin gida, so duk abin da ya shafi cikin gida ya kamata ya zama da ruwanta da tsakinta a ciki. Yauwa, a yi shawara. Ko da fenti kake so ka yi na gidanka, to ya kamata ta faɗi ga irin launin da take so, kai ma ka faɗi ga irin launin da kake so, ku zo ku haɗu a tsakiya. Yauwa, ku zo ku zauna.
In ma mix za a yi ɗaya a sama ɗaya a ƙasa.
Yauwa, to a dai ga naki ganawa.
In kuma za a
Maza wani lokaci faɗin ransu da girman kansu da jiji da kansu suna ganin mace bata isa ba. Haka abinci in za a yi, nau'in abincin da za a saya, a shawarce ta, ita ce za ta dafa abincin nan.
So za mu so kaza, za mu so kaza, ina so a so kaza. Ita ma ta ce ai to a so da kaza da kaza da kaza.
Ƙara da doya, a ƙara da dankalin turawa ko kaza misali.
Yawwa, to a shura haka ita ma in za ta yi abu, kar ta yi gaba gaɗi.
Na'am. Mm. Mm.
Yauwa, ta nemi ko da kuɗinta ne za ta juya, ai idan ta karye shi ma ya shafe shi.
Malam, ko da kuɗinta ne take son ta juya, za ta ɗan so sukari ko kaza. Okay.
So ina so in yi sana'a kaza, wataƙila ya fi ta experience, ya fi ta sanin makamar wannan sana'a, ya fi ta sanin su waye suka yi wannan sana'a.
Eh, ƙwarai. Na'am. Mm.
Ya ce to mai gida ina da kuɗi kaza. Kar ta ji tsoron gaya mishi, don wata ta ce tana da kuɗi to zai yi ta abin nan sai an ƙwace.
Zai ce zai ɗan ba da bashi da waye da sauran sai cinye, na'am.
No, zan yi sana'a iri kaza iri kaza, ta ba shi shawara, shi ma ya ba ta shawara.
Mm. Na'am.
Wannan yana daga cikin haƙoƙi nasu da kowa wajibi ne akan kowa yawa kowa.
Mm. Na'am, yawa. Na'am, to malam, ina ganin kafin mu wuce haƙi na gaba ana nuna mana lokacin shirin ya ƙare. Ina ga to ai al'amarin ne.
To ban na ce yanzu muka fara maganan ne. To insha Allah.
Insha Allah malam za mu ɗora a shiri na gaba. Yan uwa masu kallo, idan kuka biyo mu, wannan haƙƙi na ba da shawara haƙƙi ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan malam ya ja hankalin mu mu maza dole mu mai da hankali. Ta nan ake samun feluwa wani lokaci ko kuma ake samun cikas. Shi namiji yana ganin cewa ya fi ƙarfin ya tsaya ya tattauna da matar shi, yana ganin kuɗin shi ne, gidan shi ne, da yawan abin da za a yi ma masala ya ce, don haka ba lalle ba ne ya tsaya ya bi. To sai a kiyaye. In Allah ya yarda idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, ko kuma in ce in muka haɗu a mako mai zuwa, yana cikin abubuwan da za mu tattauna. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka dafa ma shirin ya zo muku, tun daga Najib da Abdallah da Zakariya da ma Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Ammar Muhammad Suleiman da suke ta ba da gudunmawa ta bayan fage, sai kuma shi bakon namu babanmu Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Haka zalika malami a jami'ar jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Ni naku mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3. Mu dora akan shirin mu na Gishirin Ma'aurata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.